بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. A cikin wannan masallaci namu na Umar bin Khattab da ke unguwar Kuntau, inda muke gabatar da a duk wannan rana ta Litinin karatun littafin Hikmatun min Tarikh. Yau za mu tashi darasi na 11. Yau yayi daidai da 29 ga watan uku ko huɗu, watan uku, Rabiul Awwal kenan. Hijira annabi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan tara 2025, kamar yadda na faɗa darasi na 11. Ahammul ahadath fi khilafati Abi Bakar As-Siddiq shine abin da za mu tashi yau. Mafi manyan muhimman al'amura da suka faru suka auku a lokacin kalifancin Sayyidina Abubakar. An samu al'amura manya wanda akwai darussa da dama a cikinsu, tari tari tili tili, a sanadiyar wafatin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qad jahaza jaysh Usama ibn Zaid li ghazwi ar-Rum fi Sham. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance tun yana raye ya shirya wata runduna da ake cewa jaysh Usama. Runduna ce ta sojojin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mayaƙa ƙwararru wanda akwai samari da yawa a cikin wannan rundunar da wanda suka ƙware, kuma annabi ya shugabantar da Usama ɗan gidan Zaid a mazaunin shine shugaba kwamanda na wannan runduna. Tun yana raye annabi ya shirya su da zummar za su tafi su yaƙi a ƙasar Rome inda ake cewa Sham. To Allah cikin iko annabi ya shirya ya tsara komai, kuma Allah ya karɓi ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata an bayyana wannan. Famata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rasu ya wafati. Wannan gabar kullum idan an zo ta nakan son mu tsaya mu duba wane ne Allah da girmansa. Kenan babu wani wanda ba zai mutu ba, in dai har annabi zai bar duniya, wallahi kowa sai ya bar duniya. Kenan yanzu annabi ya bar duniya, idan muka ce ya bar duniya, ya bar ta har abada shikenan. Kamar yadda duk wanda ya mutu ya bar duniya har abada ba zai dawo cikin wannan duniyar ya yawo ba. Haka ne annabi baya dawowa duniya ya dawo ya yawo. Wannan aƙida ce rubabbiya ta jahilai, aƙida ce ta wasu wagilai cewa wai annabi bai na fitowa daga kabarinsa ya yawo, ta iya yiwa ma ka gan shi a Ɗorayi ko ka gan shi a Kuntau. Wannan duk ƙarya ne. Ina fata an fahimci wannan. Ba wani wanda ya mutu zai dawo, ba a mutuwa a dawo. Ina nufin in ka mutu shikenan. Wayanda aka samu na misali man asha ba'da al-maut, wata dalili ne da Allah zai buga wani misali akan wannan. Kamar lokacin Annabi Isa, mutanen da ya tayar dan a buga maka wani misali ne, yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta bi iznillah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwarsa zaba'i, sai da aka tambaye shi zabi, ka dawwama a duniya ko ka tafi, ya ce na zabi tafiya wajen ka Allah. Da ya so ƙimarsa da darajarsa ta kai ya dawwama, amma shi kuma yana ganin abin da zai samu na bayan mutuwa a wajen Allah ya fi alkhairi ba adadi sama da ya zo. Shi fa izaɓi ya bar duniyan nan har abada da kansa. Kai kuma ka ce a ba haka ba ne, yana dawowa. Ka ga baka san ma me annabi ya zaɓa wa kansa ba kenan. Tambayarsa akai sanda zai babbar duniyar lokaci yayi, sai da Allah ya bashi zaɓi, ya turo mala'ika Jibril. Annabi ya ce a na zaɓi in koma gurinka. Ina fata an binci wannan. Sannan Qur'ani abin da ya tabbatar shine wadarul akhiratu khairul laka minal ula. Rayuwar lahira ta fi alkhairi wallahi a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ce fa annabi har yanzu yana zuwa duniya, kamar ka ce yana zuwa ya ga barna ya tafi bai gyara ba, ka tuhume shi. Annabi kuma aikinsa shine ya ga barna ya yi mai ya kawar da ita. Ka duba zamanin da ake cikin rikita-rikitar jahiliya, a wannan lokacin fa Allah ya turo annabi sai da ya yi awon gaba da jahiliya.
Da ya awon gaba da kafirci, ya tabbatar da hasken musulunci, yanzu kuma ya zo ya ga irin abin da mutane suke na barna, sai kuma ya juya ya tafi, ka tuhumce shi. Yanzu abin da ya rage mana a addinin musulunci kitabu da sunna, da kuma malaman da za su gaya wa mutane bayani na gaskiya akan abin da ya shafi kitabu da sunna. Famata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabala an yakhruja al-jayshu, sai annabi ya wafati gabanin wannan runduna ta fita. Fataraddada sahabatu fi irsali hadha al-jaysh, sai sahabbai suka samu kai kawo a cikin ransu da tattaunawa. Ina fata an bayyana wannan, shin wannan runduna ta fita ko dai ta dawo ta zauna tun da yanzu annabi baya raye? Dama shi ya shirya su su tafi kuma ya umarnin su tafi. To yanzu kuma gashi an samu damuwa da rauni, baya raye, ko dai su dawo gida su fata fita wancan yaƙi. Khawfan alal Madinati, wannan taraddadin ya samu ne saboda jin tsoron kan wannan mayaka ƙwararru da samari su fita a zo kuma a shigo a cimma garin Madina. Ina fata an fahimci wannan. Suna ganin yanzu fitar wannan runduna rauni ne na ƙarancin samuwar mayaka da ƙwararrun wanda suka iya yaƙi a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, khasatan, musamman ma a keɓance, ba'ada an ja'a umul khabaru, bayan labari ya riske su, an riddati kathirin min al-arabi, larabawa da yawa sun yi ridda. Kaga musulmi ƙarfin su ya ragu tunda wasu sun fita sun bar addinin. Wasu da suka ji annabi ya rasu kawai sai suka yi ridda suka bar addinin. Shi yasa ma sai na Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan ne qadimata. Wa asarra Abubakarin as-Siddiq radiyallahu an ala irsalihi. Shi ko sayyidina Abubakar, kun ga mazan ƙwarai, mazan gaskiya, kuma waɗanda suka fahimci annabi sama da kowa. Sayyidina Abubakar ya fi kowa laƙantar waye annabi, da idan annabi ya ƙudurci zai yi wani aiki, mai yake nufi da wannan aikin wajen tabbatuwar wannan abin. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana sarrafa kansa ne ta hanyar wahayi. Tunda Allah ne ya sanya a fitar da wannan rundunar, ba bai kamata to a ce kuma a'a ba. Da haka shine ma'anar wa asarra Abubakar. Sai da Abubakar ya doge, ya kafe, ya tsaya, ya ce ba gudu ba ja da baya ala irsalihi, cewa wannan fitar runduna da annabi yake so a yi, shi ma sai an fita da wannan runduna, sai ta fita. Wa ƙala, sai na Abubakar ya ce wallahi ina rantse muku da Allah, la ahullu uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai annabi ya ɗau igiya haka ya tufka ya daure, sai na Abubakar ya ce na rantse muku da Allah ni ba zan warware ba, a ɗauran zan bata yanda annabi ya bata a ɗaure. Subhanallah. Wannan yana nuna maka irin yadda sayyidina Abubakar yake da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna maka irin yadda ba a saba wa annabi, yana da rai ko ba ya da rai, hayyan wa mayyitan. Yace na rantse da girman Allah ba zan warware wata igiya da annabi ne ya daura ta ba, a ɗauran ake barinta, haka Allah yake so. Kenan yadda manzon Allah ya bar mana wannan sunna din, wa tasimu bi hablillahi madha jami'an wala tafarraqu, ko to ai riko da igiyar Allah, ita ce la ilaha illallah, ko to haka za a bar la ilaha illallah yanda take, ba za a canja ta ba. Yanda annabi ya ce ku yi riko menene da a guda biyu masu nauyi, as-saqalaini ɗin nan, alkitabu was sunna, haka za a yi riko da kitabu was sunna, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Yanda annabi ya bar addini haka ya kamata kowa ya bi. Ku ji kalmar, wallahi na rantse muku da Allah, la ahullu uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ba zan iya warware wani abu da annabi ya kulla ba. In dai annabi haka ya kulla ya ce za a yi, to haka za a yi. Tunda dai annabi ya kulla cewa wannan runduna ta fita, ina gaya muku ba zan taɓa saba masa akan haka ba. Walau anna tsaira, kai subhanallah. Da Allah ku duba ku ga yadda su sayyidina Abubakar suke da riko da sunna da maganganun annabi, yana da rai da bayi da rai. Bari ku ji me ya ce, walau anna tsaira takhafuna, ko da a ce tsuntsaye za su dinga cire cizge mu, wani tsuntsu ya zo ya sa fuka-fikinsa ya ɗauke mu ya wurgi da ɗayan mu sai ya mutu. Tsuntsaye su kewaye Madina manya su zo suna gutsirar mu taka, da a ce tsuntsaye za su dinga yi mana haka, to ba zan canja wannan ɗaurin ba, sai dai su ƙarar da mu a haka. Wasiba'a, namun daji, kura, zaki, kaza kaza, giwaye su zo su kewaye min haulil Madina, A samu labarin sun zo sun kewaye Madina, sun tunkaro za su cinye mu, wannan runduna da Annabi ya kulla ya ce za ta fita sai ta fita, ba zan canja ba. Ina ba ta fahimci wannan. Shine min haulil Madinati. Walau annal kilaba, kai da zan ga kannuka, jarat bi arjuli ummahatil mu'minin, za su zo su ja kafafuwan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hadda yarsa a cikina na Aisha, ya ce da zan ga haka wallahi shi ma ba zai sa in fasa fitar da rundunar nan ba, saboda ba zan saba wa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai ce la ujahizanna jaisha Usama, wallahi a nan fi ƙara rantsewa, la ujahizanna jaisha Usama, wallahi sai na ƙara shirya wannan runduna ta fita. Wa amara al-harasata, ko a al-harasa, ko wa amara al-harasa yakunu haula al-Madina, sai ya umarnin al-haras, su ne masu gadi, ya ce su kewaye Madina. Fa kana khurujul jaishi fi zalika al-waqt min akbar al-masalih, saboda a wannan lokacin sai na Abubakar ya gano fitar rundunar wannan Usama din ta mayaka tana daga cikin manyan maslahohi. Menene masalih din? Idan rundunar nan ta fasa fita saboda wafatin Annabi, za a ce yawwa, musulmai yanzu sun tsorata, tunda sun ga Annabi baya da rai, to sun samu rauni, yanzu ƙarfinsu ba irin na da ba ne ba, jagoransu ya riga ya bar duniya, addini ya samu tasgaro. To sai a lokacin ya ga ya zama lazim dole wannan rundunar ta fita, a san musulunci yana nan, ko da Annabi baya da rai za a ci gaba da yin komai, ba za a tsaya ga komai ba. Yan uwana, kun fahimta? Wannan shine fiqhun Sayyidina Abubakar. Shine malamai shine ya ce fa kana khurujul jayshi fi zalika alwaqt min akbar almasalihi wa halatu tilk, a irin wannan wa halatu tilk, a irin wannan halin. Fasaru, ita rundunar kenan, la yamurruna bi hayyin min ahya'il arabi illa ur'ibu minhum. Sai wannan runduna ta kasance la yamurruna bi hayyin, ba sa wuce wani ƙauye ko wata ƙabila, min ahya'il arabi, daga ƙauyukan Larabawa, illa ur'ibu minhum, sai waɗannan mazawwa ƙauyen sun ji tsoron wannan rundunar ta Usama idan ta wuce su. Sai ce kai, duk da Annabi bai jima da wafati ba, rundunar nan ta fito, mutanen nan kenan da ƙarfinsu kenan, ba gudu ba ja da baya, no going back. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka sai wannan tsoron ya shiga cikin waɗannan mazauwa ƙauyen da waɗanda suka yi ridda, suka gane cewa fa addinin musuluncin nan daram da ƙau, ba abin da zai canja. Sahabbai suna nan akan imanin da Annabi ya tafi ba su. Wa qalu, sai su ce, ma kharaja haula'i min qaumin illa wa bihim mana'atun shadidatun. Sai su ce waɗannan fa ba su fito ba face suna da wasu mutane da za su ba su kariya, ma'ana waɗanda aka bari a gida ƙarfafa sun babu waɗannan kenan da suka fito, suna da waɗanda suke ba su aminci da tabbaci da kuma kariya, wanda za su ba su, za su yi supporting ɗinsu. Fa aqamu 40 yawman, sai da suka samu kwanaki 40, wa yuqalu 70, wasu malaman tarihi suka ce kwana 70. Sun maƙafalu, daga nan kuma sai rundunar jaishi Usama ta dawo zuwa garin Madina, salimi na cikin aminci, ghanimi na suna masu mai rabauta, suna masu cin nasara. Ina ba ta bayanci wannan. Kaga yanzu an samu nasara ko ba a samu ba? An samu nasara a ƙarƙashin ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, lamma tuwfiya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da musulunci Annabi ya wafati ko, najaman nifaqu, sai munafunci kawai ya haɗu, duk munafukai suka haɗu. Ina ba ta bayyana wannan. Suka yi wa musulunci cincirundo. Wartaddatil arab, Larabawa suka dinga ridda. Wa shar'abbat al yahudiyya wan nasraniyya, masu aƙidar Yahudanci da Nasaranci suka tawarwatsu, suka haɗu. Wasarar muslimuna kal ghanami al matirati fi lailatin menene ashatiya ko, sai ya zamanto musulmai suka zamanto kamar irin 'Yan garken awaki, ina ba ta an fahimci wannan, irin wanda ta tsinci garken awakin da ya tsinci kansa ana tsananin ruwa da daddare, ina fata an fahimci wannan, an kewaye su suka zama wani 'yan cirko-cirko, li faqdi nabiyihim, saboda sun rasa wa annabinsu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Hatta jama'ahumullahu ala Abi Bakarin, wa'annan mutane gaba ɗaya sai da Allah ya tattara su a hannun sayyidina Abubakar. Falaqad nazala bi abi ma law nazala bil jibalir rasiyati lahadaha. Nana Aisha ta ce a irin wannan yanayi Laraba da suka yi ridda, wasu suka ce ba za su ba da zakka ba, wasu suka ce sun bar musulunci, aka samu fashal munafunci ya yaɗu, ya haɗi ƙarfi, Yahudawa ma suka zo suka tara baza nasu makircin, Nasarawa ma suka zo suka fara baza makircin su, kowa yana so ya amfani da opportunity na rasuwar annabi ya ga ko zai iya durƙusar da addinin musulunci. Shine Nana Aisha ta ce masibar da ta sauka a wannan lokacin akan mahaifina, tashin hankalin da ya gani, tunda shine khalifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce falaqad nazala bi abi, haƙiƙa ya sauka akan mahaifina, ma law nazala aljibali, ko ma law nazala bil jibali kenan, arrasiyati, da zai sauka irin wannan abin a tare da manyan duwatsu kafaffu, shine arrasiyat, manyan duwatsu kuma kafaffu, lahadaha, da bala'in sai ya girgiza wannan duwatsun. Amma haka ya sauka a tare da sayyidina Abubakar, amma saboda akwai imani da tarbiyya a cikinsa, tarbiyyar Annabi Muhammad, ko kaɗan sayyidina Abubakar bai girgiza ba, kuma haka yi nasara. Allah ya ƙara yadda da sayyidina Abubakar. Ai shi sa Sayyidina Umar yake cewa wannan lokacin babu wani mutum da Allah ya yi wa ilhama da baiwa irin sayyidina Abubakar, babu shi. Baiwa ce kawai da tabbatuwa. Idan Allah ya ba wa mutum mulki sai kaga Allah ya sa mai wani irin haiba da kurjini, sai ya zo ya yi abin da ba a ma tsammani. Wanda kake raina idan ya hau kujerar mulki za ka sha mamakin irin yadda zai yi wasu abubuwan. Shi sa ma Turawa da kansu suke cewa kings has no father, kings has no father. Sarki baya da wani uba, shine uban kowa. Duk wanda ya taka ya taku, wanda ya ce ya dauna ya zauna, wanda ya ce ya tsaya dole ya tsaya, saboda kujerar ce ba wani abu ba. Baka ga Buhari da zai ba kujerar presidency ba ya tafi Daura sai da irin kwashi kujerar ko Ladan Gabe, ko ba ga ba ne ba, sai da inna na mata dundu, saboda me? Ya san daga ranar da ba zai ƙara hawanta kuma ya ba da wani umarni ba, an wuce wannan wurin. Shi a karan kansa dan shilinge ba abin da zai iya yi, kujerar ce take tsawa ya ce sojoji su nan, immigration su nan, Road safety su nan, wane ne dan sanda ina, soja inda, abin da zai ba da umarni wannan kujerar ce. Shi sa aro ne Allah yake bayarwa. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha, ko ba ka ba ne ba? Tsarin Allah ne. Wanda baka taba zato yanzu a nan ɗaliban nan da kake gani, wanda Allah ya ba kujerar gwamna, sai ka sha mamakin kuma yadda zai zama. Ke ta mamaki, wai yanzu wannan ne yake kaza, yake kaza, yake kaza. Kujerar ce ba shi ba ne. In ya sauko kujerar sai ka mare shi wallahi, kuma ba abin da za a yi. Amma in yana kan kujerar yana da immunity. Shi yasa duk wanda yake kan kujera ta mulki ji tsoron Allah. Allah ya ba shi cikakken dama da cikakken iko da zai faranta wa mutane. Shugaban ƙasa ya zama mai imani da tausayi. Wallahi ana cikin baƙin talauci a ƙasar nan, mutane da yawa suna cikin damuwa, a sassauta musu. Alhamdulillah, kayan abinci yana sauƙi. Da dai an ci baƙar wuya, amma yanzu ya ɗan sauko, amma ya ƙara saukowa, ya faka saukowa. Dan wasu da yawa suna zargin Tinubu wannan kayan abincin da ya sako so yake ya campaign. A karkai haka, ba a mulki don biyan buƙatar ka. In dai ba dan Allah ba ne ba ma kunya zaka ji. Dan Allah kawai za a yi, dan talakawa sun cancanta sun ba ku ƙuri'a. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya ci zarafin talaka ya ci amanarsa ba zai gama da duniya lafiya ba. Ko da ya gama wannan kujerar, wallahi zai gane ranar da aka zo za a karɓi ransa, zai gane ya ci amanar mutane. Wannan kabarin da za ku tona ku saka ɗan uwanku, wallahi kuma sai kun shiga. Yana da kyau mutane su san cewa Allah ba abokin wasansu ba ne ba.
Amma talakawa a wannan ƙasar suna shan wahala har yanzu. Wallahi roƙo ƙaruwa yake, dabara da tumasanci. Duk al'ummar da kaga ɗan sandanta zai roƙo, mai gadin kan hanya zai roƙo, wallahi al'ummar ta ɗauko rushewa da lalacewa. Aje kuma abin kita a gani, ba abin da yake faruwa da yawa akan hanya kenan ba. Mutane suna rasa abin da za su ci, fidin malam. Al'ummar da har yanzu take lissafin abinci, ina magana ci gaba a cikinta? Abinci ba, wai har yanzu lissafin ta'am ake, food. Kai, Allah ya sauke kaji, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Amma muna kira zuwa ga Tinubu ya ji tsoron Allah, a ƙara sassauta mutane, a karya man fetur na ƙasa ne, mutane sa amfana su samu sauƙi da sassauci. Abubuwa da yawa ga su nan da za a yi. Gwamnoni ma su ji tsoron Allah, su gyara lamuransu, su gyara lamuransu, su ji tausayin mutane, a samar da manya-manyan asibitoci da hanyoyi masu kyau wanda zai raya al'umma, zai raya al'umma. Wannan kujerar da Allah ya baka aro ne, shekara 4, shekara 8, ka gama, wani ne zai je ya hau. Ƙila ma wanda zai hau ya ce wallahi sai ya ɗaure ka, bai yadda ba, kai ɓarawo ne, ka yi sata, ya ta baka wahala. Kuma da wannan dai kujerar da zai baka, shi ma haka zai zo ya tafi. Shi yasa duk mai hankali ya yi maza maza ya amfani da opportunity ɗinsa sanda yake kan kujerar mulki. Duk wanda Allah ya bawa mulki fa, wallahi sai Allah ya tambaye ka akan mutumin da ya kwana da yunwa. Wallahi duk wanda bai gaya ma wannan ba, ƙarya ima yau dare ka. Dole ne sai Allah ya tambaye ka akan kowa. Ya aka kwanta aka yi bacci, ya aka farka, yaya aminci yake, ina nufin tsaro. Komai sai Allah ya tambaye ka ba, komai. Kar ma wani ya baka fatawa ya ce ai yanzu ba irin ai na duka har ƙauyuka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Daka haɗari ne mutum yake kai babba, sai ka yi iyayenka, sai ka dage iya ƙoƙarinka, ka yi iya abin da za ka iya yi gwargwadon himmarka da ijtihadinka, sai Allah ya duba, ƙila ya tausaya ma, ya yafe maka wasu abubuwan. Sannan kuma mutum ya kiyaye janibin ganganci yana kan kujerar mulki, ya kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. To kun ji dai abin da Nana Aisha ta faɗa ko? Wasarar musulmina kalganamil matirati ko fil lailati shatiya li faqdi nabiyihim hatta jama'ahumullahu ala Abi Bakr, ma'ana akan mulkin sayyidina Abubakar. Falaqad nazala bi abi ma law nazala bil jibali rasiyati lahadaha ko. Fa wallahi, tace na rantse muku da Allah, makhtalafu fihi min amrin illa tsara abi bi ala'ihi wa ghana'ihi. Tace wallahi ba su saɓani a wani abu ba face sai babana yayi nasara wajen nasarar abin da ni'imar abin shine abin da zai tafi akan ra'ayinsa, shine mutane za su gamsu, shine daidai. Wa kana marra'a ibni Khattab alima ko annahu khuliqa aunan lil islam. Tace a wannan lokacin marra'a ibn al-Khattab kenan ko, tace wanda ya ga dan Khattab shine Sayyidina Umar, alima zai san cewa annahu khuliqa aunan lil islam, Allah ya halicce shi ne dan kawai ya taimaki addinin musulunci. Dan Allah ku ji shaidar da ake bawa Sayyidina Umar dan Khattab daga bakin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Sayyidina Umar dan shine wazirin sayyidina Abubakar, shi yafi kowa karfafarsa. Tace duk wanda ya ga gudunmawar da ya bara irin wannan lokacin da irin rashin baccinsa tun kafin ba sayyidina Abu, tun kafin shi Sayyidina Umar kenan ya hau kan mulki. Yace ka san wannan bawan Allah, Allah ya halicce shi ne kawai dan taimakon addini. Allahu akbar. Ya Allah ka sa dan mu taimaki addini mu bashi gudunmawa, Allah ya halicce mu. Jama'a wace asara ce ta wuce kana musulmi ka mutu baka bawa addinin musulunci gudunmawa ba? Rayuwarka da jininka wallahi kamata ya ɗige akan wannan addinin. Ya Allah muna tawassali da sanda muke wa Annabi Muhammad, Allah ka sa rayuwar mu ta kare ta ɗige akan yaɗa da'awa da karantar da addini. Allah kar ka kawo wani abun duniya da zai canja mu wajen faɗar abin da shine daidai. Sayyidina Abubakar, yar Sayyidina Abubakar, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ba wa Sayyidina Umar wannan shaidar.
Ta ce duk wanda ya ga Sayyidina Abubakar lokacin khalifancin Sayyidina, ya ga Sayyidina Umar lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, alima annahu khuliqa aunan, ko wa ta'awanu alal birri, shine aunan lil Islam. Allah ya samar da Sayyidina Umar ne, ya halitti Sayyidina Umar ne dan kawai ya bawa addini gudunmawa. Kana wallahi ahwaziyan nasijan wahadahu qad a'adda ko lil umuri aqranaha. Allahu akbar. Kai, ku ji wani mamakon yabo da ta yi masa. Ta ce ya kasance wallahi ahwaziyan, sai ta ce me, nasijan wahadahu, ma'ana ɗabi'unsa da halayyarsa irin nasa ne kawai. Kun fahimta? Ɗabi'unsa da halayyarsa, hanyar tabarkin tunaninsa nasa ne shi kaɗai. Ƙad ya adda lil umuri a ƙaranaha, irin mutanen nan ne da ya sanya wa al'amura wato tsarekunsu, ma'ana yanda ya kamata a ajiye abu haka yake ajiye abu a gurbinsa. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa duk wani mai mulki yana buƙatar waziri mai hankali, mai kyawawan ɗabi'u, mai ƙarfi, mai tunani, wanda yake da wayewa, wanda ba duniya ce kuma a gabansa ba. Ina fata an fahimci wannan. Duk wani mai mulki yana buƙatar ya samu irin wannan. Duk wanda bai samu mai mulki ƙwarar waziri ba a mulkinsa, wallahi tallahi ya halaka. Saboda me? Ba za ka samu wanda zai gaya maka gaskiya cikakkiya ba, ba za ka samu ba wanda zai saita ka ya gaya ma. Galibin abin da ake faruwa shine daga wani lokacin gwamnan da kuke rayuwa da shi mutumin kirki ne, amma waɗanda suke taya shi aiki ba mutanen kirki ba ne. Shi sa dole a samu matsaloli. Shugaban ƙasan da kuke yake mulkanku za a samu mutumin kirki ne, amma waɗanda suke kewaye da shi a nan matsalar take. Ko 'yan majalisu, ko kwamishinoni, ko sanat sanat, wallahi wani lokacin ana samun barna mai yawa daga nan. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Italul murtaddina, yaƙin waɗanda yaƙar waɗanda suke ridda da Sayyidina Abubakar yayi, wa mani'i az-zakati, da waɗanda suka ce su kuma ba za su ƙara ba da zakka ba. Annabi yana mutuwa wasu suka ce a mu ba za mu ƙara ba da kuɗin mu ba, kuma mun daina ba da zakka. Sayyidina Abubakar dole ya haƙura. Kaga wasu suka ce a mun ma ban musuluncin, wasu suka ce a mu kuma zakka ce, muna nan a musulunci amma dai zakka ba mu ba bayarwa, ba wanda zai ƙara zuwa ya ce mu bashi kuɗin mu bashi. Kaga sai na Abubakar ya aikin sa na farko mai muhimmanci kenan. Sai da ya ce to wanda suka yi ridda sai na yaƙe su sun dawo, wanda suka ce ba za su zakka za ta zakka ba zan ya zana takobi, su ma sai na dawo da su ta ƙarfin tsiya sai sun ba da wannan zakkar. Aiki ne mai girma wannan. Azama Abubakarin ala qitalil murtaddina, sayyidina Abubakar yayi azama, shine himma ko kwazo wajen yakar waɗanda suke ridda, wa mani'i az-zakati, da waɗanda suka ce ba za su ba da mai ba az-zakati zakka. Wa qad takallama as-sahabatu ma'a as-siddiqi fi hadha, sahabbai sun yi maganganu wajen bawa sayyidina Abubakar shawarwari, kawai ka ƙyale waɗanda suka ridda su je ba wani damuwa. Wani suka ce ka ƙyale wanda suka ce ba za su ba da zakka ba, irin sai Sayyidina Umar kenan, ra'ayinsa kenan. Wa talabu minhu an yatruka qitalal murtaddina khawfan ala al-madinati. Wa talabu, suka nema minhu daga wajen sayyidina Abubakar, suka nemi cewa suka gaya mai an yatruka qitalal murtaddin, ya fasa yakar waɗanda suka yi ridda, khawfan alal Madina, saboda suna jin tsoron Madina kasa ta samu damuwa, wa ahliha, da mazawwa cikin Madina. Fa aba, sayyidina Abubakar ya ce sam sai na yi. Ina ba ta fahimci wannan ce ina wallahi sai an yi, sai an yaƙe su, ba za a fasa ba. Ai kawai a ci gaba da addini, ba magana tsayawa. Duk abin da kuke jin tsoro Allah zai zame mana kariya, zai zame mana garkuwa. Ina fata an fahimci wannan. Wa kallamuhu an yatruka, haka ne ko, mani zakati. Suka ƙara tattaunawa da shi, ya kai sayyidina Abubakar, wanda suka ce ba za su ba da zakka ba ka rabu da su. Wa ma hum alaihi min man'in ko Az-zakati wa yata'allafuhum hatta yatamakkana na ban ji ba, hatta yatamakkana al-imani ko fi qulubihim. Sai suka ba shi shawara, to ya rabu da waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba mana, su rabu da wanda suka ce ba za su ba da zakka ba mana. Abinda suka ba shi shawara kenan, cewa ba su da wanda zai haɗa su akan wannan har sai imani ya zo ya tabbata akan zukatan mutane. Ka ji ba mutanen da imaninsu kawai yanzu sun ga annabi ya mutu suka ce ba za su ba da kuɗinsu ba. To sai a rarrashe su, imani sai ya sake dawowa ya zauna a cikin zukatansu. A ɗan rarrashe su kenan, a rarrashe su, a gaya musu magana mai daɗi. Summa hum ba'da zalika yuzakkuna, bayan sun ga an samu ƙarfi an rarrashe su, ai za su dawo su ci gaba da ba da zakka ɗin. Famtana as-siddiq min zalika wa aba, nan ma dai sai na buka ce ban yadda ba, ban karɓi wannan shawarwarin naku ba, sai na yaƙe su suma. Wa an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, anna Umar Ibn al-Khattab qala li Abi Bakarin. A irin wannan halin shi kansa Sayyidina Umar ya samu kansa cikin damuwa da rudewa da ra'ayi sabanin ra'ayin sayyidina Abubakar. Ya zo ya ce wa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, kaifa tuqatilu nasa, ya zaka yaƙi annasa, irin wannan mutane da suke ridda ko suka hana zakka? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kaga maganarsa akan wanda suke zakka kenan. Bayan annabi ya ce umirtu, an umarce ni, an uqatila nasa, in yaƙi mutane, hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammad dan aiken Allah ne. Fa iza qaluha, in suka furta wannan kalmomi guda biyu, asamu minni dima'ahum, shikenan jinin su ya tserata daga gare ni, wa amwalahum, da me, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai me, haƙƙin ita kalmar la ilaha illallah. Faƙala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya faɗi wata magana mai tsada, ya ce wallahi na rantse muku da girman Allah, yake faɗa kuma ga Sayyidina Umar a tsaye, law mana'uni anaqan ko wa fi riwayatin iqalan, law mana'uni anaqan, da za su hana ni wuyaye, bayi kenan da suke fitarwa, wa fi riwayatin iqalan, da baibayi. Me da baibayi? Yanzu mutane da yake duk mun zama yan binni, gidajenmu ba a yin kiwo a ciki ko? Da baibayi shine dan wannan igiyar da ake tifkawa a ɗaure kafar rago, shine da baibayi. Wan gane guda biyu shine da baibayi, za a sa a wannan kafar, a sa zai ga mutum kamar demari. To wannan amma igiya ne ake sa wa dabba. To ya ce wannan ƴar igiyar da kuke gani, kaga kenan wannan igiya ba wata mai muhimmanci bace a wajen wa mutane, ko kai sai ka ba wani da baibayi ka kama gabanka. Ya ce to da za su hana ni wannan da baibayin, kanu yu'addunahu ila rasulillah, wanda sun kasance ai suna ba da shi a lokacin annabi Muhammad. Ya ce la'uqatilannahum, wallahi sai na yaƙe su, ala man'iha, saboda wannan hanawar da suka yi. Inna zakata haqqul mal, ita zakka haƙƙi ce ta dukiya. Wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka. Sai na maka da ce ina ƙara rantsewa da Allah, ku ji da kyau, sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin alaƙar sallah da zakka. Aqimus salata wa atuz zakka. Yace wannan tare suke da juna, raba ɗaya kamar ɗayan ma ya haramta ne. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa ayoyi guda uku ba a raba ɗaya ɗau ɗaya. Atiullaha wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Ina fata an bayyana wannan. Wa aqimus salata, wannan maqarunatun ne, a haɗe suke da juna, ba a raunawa, a qaran ne.
Mutum ya ce a ni zan ba Allah gaskiya masa biyayya, amma dai annabi ban ga dalili ba. Arne ne lafiyayye mara mutunci. Kenan sai dai ya gwama yayi wa Allah biyayyar da ta dace da zatin Allah da jalala Allah da Allahntakarsa, ya bi sunnar annabi dacewa da karantarwar da annabi ya zo ɗora mutane. Ina ba ta fahimci wannan. Shine tabarakal ladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum mi jalai ahsanu amala. Abdullahi bin Mubarak ya ce shine akhlasuhu wa aswabuhu, aiki ya zamanto an yi shi dan Allah zalla da ikhlasi, Allah kawai ka bautawa, sannan kuma ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ba ta bayyana wannan. Ina kyautar can Fudail bin Iyad ma yana da magana makamanciyar haka, ko ma asalin maganar sa ce, wallahu ta'ala alam. To da haka mutum ya zo ya ce a zan yi sallah amma ni ban yadda da hukuncin zakka ba, ba zan ba da zakka ba. Kaga ya ƙaryata wannan ko? Kaga yu'minuna bi ba'd wa yakfuruna bi ba'd. Da haka Qur'ani yadda ake da shi gaba ɗaya a ɗabbaka duk abin da yake cikin sa. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. A ina muka tsaya ne? Wallahi la uqatilanna ko man farraqa me baina salati waz zakati. Yace na rantse da Allah sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da me da zakka, ba zan bar shi akan haka ba. Yace ba zan ƙyale ba. Ce ba zan bar shi ba. An bayyanta ko? Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce fa wallahi na rantse muku da Allah, ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr liqitali fa arabtu annahu al-haqq. Yace na rantsi da Allah, ba wani abu ba ne face Allah ya yalwaci ƙirjin sayyidina Abubakar wajen fahimtar da shi ba wani abu da yake mafita sama da ai wannan yaƙin. Fa arabtu annahu al-haqq. In ji wa kenan? Sayyidina Umar. Fa arabtu, sai na dawo na gane annahu alhaq, abin da sayyidina Abubakar yake kai shine gaskiya. Qultu, sai na ce wa qad qala Allah ta'ala, Ubangiji haƙiƙa ya faɗa, fa idan salakha al-ashhurul hurum ko faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa hadharuhum ko wa khuzuhum kai wa hasuruhum wa qa'udu lahum kull marsadin fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Eh, me Allah yake nufi? Yace idan watannin ko watanni masu alfarma kenan, ai mun san su ko, idan suka shuɗe shine idan salaka, idan suka shuɗe, faqtulu al-mushrikina, to ku yaƙi mushrikai. Wannan umarnin waye? To kaga wancan hadisin na sama, wato shi Allah Hakim ne. Anan akwai wani raddi na musamman da Allah a nan wannan babin yawa ƴan Qur'aniyun. Dan Qur'aniyu da aka faɗi wannan hadisin cewa umirtu an uqatilan nasa, kun san me ya ce? Kaji malaman sunna sun ce wai annabi ya ce an umarce shi ne ya zo ya zubar da jinin mutane ya kakkashe su. Wannan dabbancin ƴan Qur'aniyun suke faɗa, wai saboda kawai su soki wannan hadisin. To yanzu dawo wannan ayar, fa'idan salakhal ashhurul mai alhurumu, me zai faru? Faqtulul mushrikina. Yanzu kafin wannan hadisin wace aya ce ta tabbatar da a yaƙe su a kashe su? Ayar Qur'ani. Ina fatan bai ci wannan. Sai Allah ya ce me wannan ayar ma hatta fi ma hadisin ma fito da abubuwa. Kawai haisu wajadtumuhum tace duk inda kuka same su. Ai sosai kuwa. Lafazin umirtu an uqatilan nasa kaga iya me wanda suke mushrikai Yahudu da Nasara, ba a nufin ka yaƙi sahabbansa, ba a nufin haka. Wannan sanannen al'amari ne. Akwai almu'allifatu qulubuhum da makamantansu, ko ba ka ba ne ba? To banda mata, banda yara ƙanana, hadisi duk ya keɓance wannan. Ina fata an bayanci wannan. Allah ka samu dace. Annabi baya yaƙan mata, a yaƙe-yaƙen annabi ba a kashe mata, ba a kashe kuma yara ƙanana.
Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Haisu wajadtumuhum ko wa khuzuhum, ku damƙe su ku kama su, wa hasuruhum, ku kewaye su, wa qa'udu lahum kulla marsadin, ku zauna ku yi musu dako a duk inda kuka san daku musu laɓe, ku kama su. Fa in tabu, in suka ce mun tuba mun ba Allah mun dawo musulunci, wa aqamus salata, suka kuma tsaida sallah, sharadi ne, wa atawu zakata, suka ba da zakka, ta zama mai ita ma sharadi, wawul adab. Fa khallu sabilahum, to ku saka musu hanyar su, kowa ya tafi ya sha'anin sa. Shine hatta mai yaqulu la ilaha illallah ko wa anna muhammadan rasulullah, fa iza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Inna Allaha mai ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wala qad irtadda kathirun min al-arabi inda wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dewa dewa daga cikin larabawa da ƙauyukansu da mazawwaɗinsu sun yi radda a bayan wafatin annabi. Wala qad irtadda kathirun min al-arabi inda wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji daga cikin waɗanda suka yi radda. Fartaddat asadun wa ghatafan, wannan ƙauyuka ne guda biyu sun yi ridda. Wa alaihim tulaihatul asadi, akwai wani mushriki da ake cewa tulaihatul asadi da ya ma da awar shi annabi ne, to shi yake jagorantar waɗannan ƙauyukan. Wartaddat kindatu, Allah kiyaye, wa man yaliha, wani ƙauye da ake cewa kindatu da wanda suke kewaye da ita duk suka yi mai ridda. Wa man alaiha, ina ba ta bayyance wannan. Wa man yaliha ne ko wa man yaliha, wa alaihimul ash'athu bin Qais al-kindi, jagoransu shine Ash'as bin Qais al-Kindi. Wartaddat madhijju wa man yaliha, su ma suka yi ridda da waɗanda suke kewaye da su. Wa alaihimul aswadul ansi, shi ma wannan za mu bayanin sa, al-ansi, za mu bayanin iskancin sa da rashin mutuncin sa a gaba. Wartaddat banu hanifata wa alaihim musailamatul kazzab, wannan kuma dama kowa ya san labarin tsinanne musailamatul kazzab, wanda ya da'awar shi annabi ne, ya ce kawai annabi kamata ya ma a 50-50, ya ɗau wani ɓangare, annabi ma ya ɗau wani ɓangare. Shi za annabi ya ce masa musailamatul kazzab, kamar yadda muka ce musussukatul kazzab. Ina ba ta fahimci wannan. To shi ma wannan musailamatul kazzab maƙaryaci ne da gaske, ya da'awar shi ma annabi ne. Za mu zo labarinsa da wata mata da ta yi da'awar ita ma annabi ya ce, suka ma ƙulla aure, ƙarshe dai suka yaudari juna. Za mu karanta insha Allah ta'ala. Wartaddat salim wa alaihimul fuja'a, an fahimta ko? Su ma suka yi ridda, a tare da jagorancinsu akwai alfuja'atu. Wartaddat banu tamim ma'a sayaj ma'a me sajahi al-taghlabiyya, wayannan su ma suka yi ridda wanda a tare da su akwai at-taghlabiyya wa qila at-tamimiyya. Wa hunaka man mana az-zakata wa lam yartadda hatta qala qailuhum, daga cikin su akwai wanda suka hana zakka ba su ridda ba har sai da mai faɗa a cikin su ya faɗa a cikin baiti cewa ata'ana Rasulallahi ma kana wasdana fayali ibadillahi ma balu abi bakarin ayurithuha bakran idza mata ba'dahu wa tilka la'amrullahi qasimatu dhahri. Ina ba ta bayyana wannan. Sai ya ce wai ata'ana Rasulallahi ma kana wasdana, mun yi wa annabi biyayya, mun ba da zakka lokacin da yake tare da mu, yake tsakiyar mu, mun masa biyayya, abin da ya ce mu bashi na dukiya mun bashi, da abin da ya nema na haɗin kai mun yi. Faya ibadillah, ya ce ya ku bayin Allah, ma bala Abubakar, to me yake damu kuma zai da Abubakar ya ce irin yadda muka ba annabi sai mun bayar. Wato ku gane wani abu da kyau, har abada duniya haka za ta ƙare. Akwai mutumin da Allah zai wa baiwa idan ya zo za a yi masa dukkan da'a da ya kamata. Akwai wanda yana tafiya mutane za su ce a ba zai yi mu yi, ko ɗalibai wasu suna yin haka. Asalin malamin su sun yarda su yi masa kowace biyayya saboda ya san su tun daga ƙuruciya. Amma idan da wani zai zo ya zama halifansa a cikin ɗaliban nan, yanzu a ce bana nan, sai a ce to wane ne ya hau kujerar, zai ce a'a Tare fa muka taso ba shi muna shi dai malam da ilimin sa muka gan shi ya zo, haka za mu ƙyale shi ko? Amma kai tare mun san ka ana nan ƙarya kake yi. Irin gorin Fir'auna kenan, alam nurabbika fina walidan. Da haka suna gana annabi shi wancan annabi ne ya zo ya ce mu bayar, mun ji mun yi kara mun bayar. Kaga tun farko kenan wa fil qalbi shay. Amma yanzu ya za a sayi na Abubakar bayan a bayan mu shi ma mun san komai, kuma yanzu ya zo ya ce shi ma irin wannan kuɗi nabi, kuma in ba wannan kuɗin da ya za a gina musuluncin. To haka mutane suke. Shi yasa kullum baya bata kai farko ba har abada. Yanzu ku dubi wannan zamanin da yau muke ciki jama'a, ku duba ku gani. Da iyayenmu ba sa karɓar raini. Yaushe ne ma yarinya za ta zo? To wa ma ya san TikTok ko WhatsApp ko Facebook ko Twitter ma ballanta za je iskanci a ciki. Da iyayenmu yanda aka yi tarbiyya ake girmama kakanninmu, abin kamar wasa kamar wasa, yau gashi wannan tarbiyyar duk ta zo ta ƙare a cikin al'umma. Kamar wasa yanzu yarinya sai ta zo tana zancen batsa da sai kai ta mamaki. Ni abin da ya fi ɗaure mun mamaki, ina iyayenta in ma ubanta ya rasu, ai tana da iyaye kamar wan uba ko kanin uba. Sannan ina babarta, sannan ina 'yan gidansu, ina danginta, ina makota. Ɗazu na ga wani abu ana tattauna da wani yaro ƙarami, shekararsa ƙananan shekaru, bai kai Habibu ba, yaro ƙarami sosai. Ana tattauna a kan adawai cewa ya sai wa kansa keke. Tsabar rashin karama da gidan tibin da suka yi hira da shi, wandan yaron har ƙasa a yage. Wannan abin fa cin mutunci ne zuwa ga al'ummar. Babansa ya rasu, shi mazaunin ya kasai ne yaron, amma yaron shi ne yake tafiya ya sai da turare. Yanzu yana da jarin 8,000, ana zo a nuna ma wai yayi himma. Ko dai kun zagi mutane ba ku sani ba. Ina makota da ya kamata a ce wannan killace shi aka yi zuwa makaranta? Ina makotan da ya kamata society suna ina da ya kamata su tsare yaron nan yanzu ya samu Qur'ani, ya samu ilimin addini, ya samu ilimin boko cikakke, amma ya ƙare rayuwarsa ana nuna jarumtai ya sai keke. Mun ji ya yi jarumta tun da bai zama ɗan shaye-shaye ba, alhamdulillah Allah ya tsare shi, amma ina haƙƙin da yake da shi akan society? Kwanaki a wata unguwa daga cikin unguwanninmu ana ta tattaunawa akan matsalolin 'yan daba. Sai aka haɗa masallaci haka irin na unguwa ana tattauna ishu cewa yara sun lalace waye. Aka ce to wani dattijo unguwar mai wayewa sai ce aje a nemo matasa, ya kira iyayen unguwa aka zauna, sai aka kirawo matasa. Sai wani yaro ya miki ya ce dai ni a kayan shaye-shaye ba wanda ban sha ba, kuma dai rigima ba wanda ban kullo ba. Ya ce amma akwai abin da nake so in faɗa wanda shi ne ya sa na zama ɗan shaye-shaye. Ya ce na farko ya nuna wani mutum a zaune, ya ce wannan aminin mahaifina ne. Ya ce amma gashi nan gani in ne masa ƙarya ya faɗa, tun da mahaifinmu ya rasu bai taɓa tambayar mu ya muke ba har na kawo wannan shekarun. Yau mutuwar babana shekara kaza. Ya ce ga mai unguwanmu nan ko so ɗaya bai taɓa leƙowa ya tambaye mu ni da mahaifiyata ko yayyena da ƙannena ya muke ba. Ya ce misa ba za mu lalace ba, muna ganin ku kuma ƴaƴayenku wane ya tafi makaranta, wane ya gama jami'a, yanzu ya zo ya rabauta da mota, wane an zo an yi aurensa lafiya, ya yi amarya, yanzu ya zo sai ni nake ɗan shafa kan ɗansa muna wasa. Ya ba za mu yi muku hassada ko mu ji haushin ku ba? Dan me idan dare ya yi muka gani za mu nuna ba mu san ku ba, mu taka wani wuka mu karɓi wayarsa? Dole zuciyarmu ta tsaurare saboda ba ku nuna mana imani da tausayi ba. Society fa dangi ne shi kansa ba, community fa dangi ne shi ma kansa ba, mai zaman kansa ba. Duk mutumin da Allah ya kawo guri ya zauna da family ɗinsa ya zama fa uba a wannan unguwar fa. Bai halatta ga ‘yar wani za ta lalace ya kau da kai ba, kuma rayuwar da muke ciki yanzu ba kenan. Kamata ya kowane makoci da ya ga wani ya zo zance wajen ‘yar gidan makoci ya tabbatar wannan mutumin banza ne, karfa i wuce. Yanda inda ‘yarka ka ga wannan mutumin ba za ka wuce ba, sai dole ka tsaya fa, ka tsawatar ka ce ki tafi gida. Idan abbanki ya zo ki ce ina neman sa. Yanzu duka an watsar, ba dole yara su lalace ba. Yanzu fa mata shaye-shaye suke yi fa, mata ma yanzu sun zama 'yan shaye-shaye fa.
Al'ummar fa gaba ɗaya yanzu ta rikice, na aljanna sai wanda Allah ya zaɓa. Amma duk abin da kake zato lalacewar mutanenmu fa ya wuce haka fa. Yanzu da zana ga wata fa tana tajewa ɗan bunsuru gemu fa a TikTok fa. Wallahi tallahi ɗazu na gani da ido na, ba abin dariya ba ne ba ma. Tana nuna kuma sha'awar ta zuwa ga ɗan bunsurin. Kaga mutum malam ya isa ya zama limamin juma'a ko ya zama wani babban ladani da za a alfahari da muryarsa wajen faɗin ashhadu an la ilaha illallah, wai sai ce wai sai sun kuyar da kai, wai mu je ma ha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace iriyar al'umma ce da bata da tsari, bata da hankali? Wace iriyar al'umma ce kwata-kwata babu wanda zai gaya mata ta ji? Babban mutum ba, wallahi duk wanda ka gani ya cancanta ya zamanto magajin wannan addinin wanda zai kare wa musulunci wani ɓangare da zai cutu, amma ya yadda ya rayu akan wani tsari na shashanci. Wannan irin al'umma, wannan satar waya fa da kuke gani, inda za a yi nazari da tunani fa minor case ne fa, minor case ne fa. Sata ce, menene ya jawo ta, menene illolin, me ya haifar? Wannan kofofin abun ba a tattoshe su. Har yanzu zamanto ɗan adam tunaninsa ya kai shine kware ya raba ka da ranka don ya karɓi wayar hannunka. Ya fi ganin ƙimar wayar hannunka da ba ubansa ne siya ba, ya raba ka da ranka. To wannan abu ne da yake buƙatar 'yan unguwa da shugabanni su haɗu su zauna su yi tunani, amma taɓarɓarewar duk ta wuce inda mutane suke zato. Kuma wannan abin shine ɗigon ba na fushi da Allah zai yi da mutane, ai ta wahalhalu babu ranar ƙarewa. Ai ta wahalhalu babu ranar ƙarewa. Yanzu akwai ƙasashen da dama da zan gaya muku, wallahi za ka je ka yadda abu ka dawo ka ɗauka yanka. Ko nan Malaysia haka ne, in ka yadda abinka za ka dawo ka ɗau abinka, ba wani wanda zai taɓa kayan wani. Gurare da yawa saboda aminci da wadata an girmi batun abinci. Na sha ba mu labari a Saudiya, ƙarya kake ka ci abinci ka ba almajiri, wai ka ci abinci ka ce wai ga ragowarka. Duk kazar da take cikin wallahi baka da wanda zaka ba, sai dai ka zubar abu dustbin. Duk wanda yake zuwa Saudiya ya sani. Duk abin da zaka ci, dukkan kazar ka in dai ka sa mata hannu ka gutsura, wallahi sai dai ka nemi shara. Ba ma za ka ga almajirin ba, ballanta na ya ce maka ina son abinci, sun girmi batun abinci. Dukkan abincin ka wallahi sai dai ka ci a tattara a zuba shi a shara. In ka je ma ƙarshen ta ka dawo kana cewa kai ana almuzaranci a Saudiya, wai garin Annabi ana almuzaranci. Sha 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 garin ku ne da yunwa ba za ka gane al'amura ba. Ba an riga an girmi wannan matsalar, an riga an wuce tunanin mutane akan abinci. Amma yanzu duk inda ka yawata matsalar abinci ne. In ka je restaurant za ka ɗan sai wani abun kwaɗayi, wata mata, wani yaro, wata uwar marayu. Uwar marayu fa yanzu sun fi miliyan 1 a Najeriya fa, sun fi miliyan 1 uwar marayu kawai. A iya nan unguwar sai a cire maka 20. Wane haka kaji in ji wani? Uwar marayu, ko ina yanzu akwai uwar marayu. Ko ina. Kana sayan abinci wani yaro zai zo. Yanzu fa da ka je a junction yaro zai zo da wani katako ya dinga kikara ma yana watsa ma ruwan kumfa. Kana gama kuma ya maka kuru-kuru da ido, ba ni. Gani yake kamar ma yana da haƙƙi. Duk wannan alamu ne na al'umma ta ɗauko rushewa. Mu a abin da muka karanta na addini akwai sana'o'in ma da ƙasƙanci ne bai dace musulmi ya yi su ba. Sana'ar ce ba, an yadda sana'a ce amma ƙasƙanci ce, musulmi ya girma ma ya tsaya irin wannan. Musulmi ya tsaya yana yanke musulmi farce. Farce. Ina baka tabbaci zaka je ƙasashen Laraba da yawa ba yanda za a yi balarabe ya maka sana'ar yankan farce, wallahi baka isa ba. Baka taba gani a tarihin ka ba. Da haka akwai sana'o'i ma sunansu sana'a ma, amma wallahi tallahi musulunci yana ganin kaskanci ne ka tsaya kana yin irin wa'annan. Ka zama mai uluwul himma, madaukakiyar himma. Allah ka datar da mu. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana. Abin.